Shin za ka iya gaya mana lokacin da aka rufe boda, wani irin alfanu rufe boda ya kawo ga 'yan Najeriya? An samu wani ci gaba na ɓangaren tsaron da ake buƙata, koko ya abubuwan suka kasance?
Gaskiya ban ba mu ga amfanin rufe wannan boda ba. Kawai ma talauci da tsiya da rashin ma tsaron duk shi ne ya jawo mu wannan rufe boda da aka yi.
Assalamu alaikum, Comrade.
Zan gyara maka kuskuren ka, ba comrade ba, comrade ta ce ka ce ba comrade.
Okay, to.
Comrade.
To ya
gana da Comrade Abdulrashid Shaibu a
Assalamu alaikum, Comrade.
A gyara dai, comrade dai ko.
Okay, to assalamu alaikum, comrade.
Amin, alaikum assalam.
A comrade, da Allah in ba za ka damu ba, zan son ɗaya maka wasu 'yan tambayoyi ne game da wannan buɗe boda da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa aka yi. Da Allah comrade, wani irin alfanu kake gani wannan buɗe boda da mai girma shugaban ƙasa ya sa aka yi yanzu, wani irin alfanu kake gani zai kawo ga al'ummar ƙasa da kuma ita kanta ƙasar tamu baki ɗaya?
Yanzu shugaban ƙasa ya ba da umarni, ya ce a buɗe boda da gaggawa, amma har yanzu ita boda kanta bata zama ready na buɗe ta ba. Amma kuma muna sa ran kowane lokaci, tun da an yi bikin buɗe ta, na cewa akwai kuma ya kamata a ce da aka ce an buɗe boda, bai kamata a ce kuma akwai wasu abubuwa da za a cewa ba da su ba. 'Yan Najeriya suna murna cewa an buɗe boda, an buɗe boda, amma kuma da ƙarshe sai aka ce akwai wasu abubuwa da ba da su za a shigowa ba. Na ɗaya, aka ce ba da mai ba. Na biyu, ce ba da shinkafa. To kaga duk ire-iren su da dai sauran wasu abubuwa aka ce ba da su ba. Amma dai an ce akwai taliya, akwai makaroni da dai sauran abubuwan cin abinci. To kuma alfano su ana abubuwan, to yana da kyau haka nan. Amma dai kyan ta da aka ce an buɗe boda, ya zanto cewa komai an buɗo da shi. To su ne 'yan Najeriya za su tabbatar da cewa lalle lalle cewa za a an buɗe boda kuma za a ci alfanunta.
Shin an ce an rufe boda, idan muka duba kamar makasudin da shi mai girma shugaban ƙasa ya sa aka rufe boda shine matsala wadda ta shahi tsaro. Shin a taka mahanga kuma a naka tunani da kuma ra'ayi, shin rufe boda da mai girma shugaban ƙasa ya sa aka yi, shin ya kwalliya ta biya kuɗin sabulu za a ce ga 'yan ƙasa da kuma su da ita kanta ƙasa, ko me za ka iya cewa game da wannan al'amari?
Gaskiya kwalliya ba ta yi kuɗin sabulu ba.
To ko me dalilin ka na cewa kwalliya ba ta biya?
Saboda an sha wahala sosai, an shiga wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wanda kowa ma ya kai da cewa duk wanda ka ji ka ci mai Buhari, an yi wani lokaci idan ka zage Buhari ga wani lokacin ji ake kamar a canye kaɗan yi. Amma yanzu an kawo wani lokaci da har ma su ake a zage Buharin saboda irin abubuwan kuskurora da ya tafka waɗanda ba su da adadi. To kuma ya matse mutane, kuma ba haka ake shugabanci ba. Shi shugabanci ya zanto kowane lokaci, ya zanto wanda ke shugabanci kowane lokaci suna cikin jin daɗi, suna walwala, annashuwa da sauransu. Sannan a ce matsalar tsaro yasa aka rufe boda, ba ita ba ce. Amma kawai ne an yi dan a takura ma 'yan Najeriya, kuma 'yan Najeriya lalle sun tabbatar da cewa sun takuru, kuma takura ma har wadda ba ta da adadi, wadda sauran ƙasoshi suna ma misali da irin shugabanmu. To kaga duk irin wannan shugabancin gaskiya ba mu son shi. Shi yasa yanzu kowane lokaci ba mu son mu ga wani tsoho ɗan shekara 70 zuwa sama ya fito mu takara.
Wato kuma idan dai na fahimce ka, kana so ka ce wannan rufe boda da mai girma shugaban ƙasa ya kamar irin bai a kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba kenan ga 'yan Najeriya.
Gaskiya ban ba mu ga amfanin rufe wannan boda ba. Kawai ma talauci da tsiya da rashin ma tsaron duk shi ne ya jawo mu wannan rufe boda da aka yi.
To gaba ki.
A hakikanin gaskiya, buɗe boda wani abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda mutanen Najeriya sun kagara da a buɗe boda a kai. To zai kawo alfanu da yawa, wanda idan muka yi la'akari da irin tsadar rayuwar da ake ciki, sanadiyar buɗe boda za a samu ci gaba na rayuwa. Irin wasu kayayyaki na masarufi za su ragu insha Allah, kamar irin su taliya, siga da sauransu dai. Duk waɗannan abubuwan za a iya samun sauƙin su sanadiyar buɗe wannan boda da aka yi.
Na'am. Kuma idan ba za ka damu ba, zan so in ɗan ƙare maka wasu 'yan tambayoyi dangane da dai ita wannan boda da muke magana a kai. Kaga kusan mu ce dalilin da ya sa mai girma shugaban ƙasa ya sa aka rufe boda shine irin matsalar tsaro da muke fuskanta. Shin za ka iya gaya mana lokacin da aka rufe boda, wani irin alfanu rufe boda ya kawo ga 'yan Najeriya? An samu wani ci gaba na ɓangaren tsaron da ake buƙata, koko ya abubuwan suka kasance?
A kamar yadda ka yi wannan magana akan na cewa yanayin rufe boda da aka yi a Najeriya ya kawo ci gaba ko kuma bai kawo ci gaba ba. A alhakikanin gaskiya, rufe boda da aka yi a Najeriya ya kawo ci gaba, domin a can baya kafin a rufe ta ana shigowa da wasu miyagun makamai na wanda ake addabar wasu yankuna na arewacin Najeriya.
To a bisa haka ne, insha Allah, ana tunanin cewa rufe wannan boda da aka yayi tasiri ga 'yan Najeriya, amma ko mutane 'yan Najeriya suna ganin cewa yin hakan bai yi tasiri a kansu ba. Amma kuma shi mai daraja shugaban ƙasar Najeriya ya tabbatar da, domin duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah, ka bari don Allah. Shi ganin cewa idan ya yi haka zai kawo ma Najeriya tasiri a kai, amma kuma mutane za su ga cewa lalle an sanya su cikin wani mawuyacin hali na rayuwa. To maganar gaskiya, rufe boda ni a nawa ra'ayi ya yi daidai, domin ana shigowa da wasu abubuwa.
A kuma da Allah zan so in dan kare maka wasu tambayoyi. Na ji kayan magana akan irin lokacin da aka rufe boda an samu sauki da sa. Ina ganin kamar kai mutumin Zamfara ne.
Eh, daga Zamfara nake.
Zan so in ƙara tambaya ka, duba da irin yadda jihar Zamfara ta fuskanci kanta cikin wasu ƙalubale irin na insecurity, kuma ka ce idan aka rufe boda za a samu sauƙi. To me kake ganin ya kawo wannan rashin tsaro da muka fuskanta a cikin wannan jihar ta?
A maganar da kake a matsalar tsaro, matsalar tsaro babbar matsala ce wadda idan ana so a magance ta tana iya ɗiban lokaci da dama, wanda za a ga shugaba yana iya wayan shi na yadda za a iya magance matsalar tsaro, amma sai dai abin ya zo ya tattara. Domin a rayuwa idan kana iya wayanka kana abu ana maka tuƙa da walwala, dole ne ka samu matsala a rayuwa. Amma a bisa haka shugabannin Najeriya suna ƙoƙari, suna jajircewa a bisa yadda za a yi a kai ƙarshen wannan matsalar tsaro. Duk aka ce maka issue na insecurity ne is widely, yana da faɗi da yawa, wanda sai an yi da gaske, sai masu ƙoƙarin gaske za su iya magance wannan matsala ta tsaro, domin yana buƙatar research. Duk kuma abin da aka ce maka research abu ne wanda za a tsaya a zurfafa tunani fiye ga sanin tunanin mutum shine that is.
To mun gode, comrade.